Na'am. Sanyi, wannan ayan buɗe wani karatu kenan. Mun gane wannan? Idan an ce sanyi, sanyi yadda muke faɗansa mu a Hausa, muna faɗansa ne kamar ciwo ne guda ɗaya, ba ciwo ɗaya ba ne. Mun gane wannan? Mu ne a Hausa muke faɗansa da sunan Hausa ciwon sanyi. Mun gane? Ciwon sanyi da Turanci shi ake kira infection. Wannan infection ɗin da muke faɗa, akwai fungus infection. Mun gane? Akwai su virus infection a wayewa suna nan. Amma wayannan muna da candidiasis wanda yake iya samun al'auran ya mace, muna da candidiasis, muna da PID, muna da UTI, muna da cystitis, akwai su Ashemi syndrome. Muna ganewa? Akwai abin da yake iya causing ɗin PCOS ɗin shi ma karan kansa. Muna akwai su kidney infections, su YY suna nan daban-daban. Alamunsa akwai ƙaiƙayin gaba, akwai fitan farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, akwai wani yala-yalan ruwa yana fita yana warin kwai ko warin kifi ko warin albasa. Akwai wani abu zaki ga yana fita wata rana kaman a sati ko sati 2 ko wata, in kin je fitsari ki ga wani abu ya faɗo pap kaman dusan awara. Wani lokacin bai kaman dusan awaran ya faɗo ba, kuma in ya faɗo yanzu pap kaman dusan awara, zai daɗe bai sake faɗowa ba. Wani lokacin ki ga yana kaman tumbuɗin yara mai kauri. Mun gane? Wani lokaci sai ki ga wani abu yana fita kaman zare-zare. Kin je fitsari ki ga wani abu kaman zare fari haka, zare. Wani lokaci sai ki ga majinan wani mai kauri mai wari, ba farin majinan ba, wani mai kauri zaki ga shi yana ƙarni majinan. Akwai fitan iska, sai ki ji iska na fita. Iska yana tush, tush, har fara far, har fara far, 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 far. Mun gane wannan? Sannan akwai ƙuraje ƙanana, akwai ƙuraje manya-manya, akwai wani ƙurji kuma guda ɗaya, sai zaki haila zai fito. Wani lokacin ba kya jin ƙaiƙayin, daga zaran hailanki ya kusa saura kwana 2, kwana 3, shikenan sai kiga kuma ƙuraje sun feso, sai kiga ƙaiƙayi, wani irin ƙaiƙayi ya feffeso. Muna ganewa? Akwai ciwon mara ta ƙasan cibiyarki, daidai ƙasan cibiyarki, sai ki ji wani abu na motsi kamar abu mai rai. Sai ku ji wani abu, kina sai ki ji abu ya cik, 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 kamar abu mai rai. Mun gane? Akwai riƙe al'ada, sai riƙe al'ada, sai ki ɗauka har ki riƙa yi kamar mai ciki, ki ga kamar kina tofar da yawu, kina waye waye. Akwai rama, yana iya sa rama sanyi, yana ɓata fata, yana sa ƙaiƙayin ido, yana iya zubar miki da gashi, yana sa warin baki. Muna ganewa? Dukkan wannan sanyi yana iya sa miki. Idan aka samu matsala na sanyi haka, yawanci abin da yake faruwa shine, na gaya mana ɗazun yadda ake tsarki, iyaye mata suke tsarki shine matsalar na farko. Idan kika je yaranmu yanzu misali za su fito masallaci, idan suka fito, sorry, za su fito makaranta. Idan suka fito makaranta, za ki ga wata fitsari ya matse ta ko uwar ma, sai ki zo wurr, su malam ne a gaban da na gwada muku yadda ake yi. Ta zo da gudu, ra, sai ta ca, wallahi wani iri. Za ta shiga bayan gidan, ba addu'ar shiga bayan gida, ba komi, ta tattara. Wani lokaci za ki ga pint ɗinta ma har fitsarin na ciki, ta yi ca, tsarki ba mai kyau ba. Sai ki ga ta ɗebi ruwa ta yi fatalan, fatalan, fatalan. Tsarki ba haka ake ba. Eh, fara tana ba yankewa, ba ta yanke farce, balle ta wanke hannunta kafin ta yi tsarki. Ba za ta yi wannan ba. Mun gane wannan? Idan ta je, za ki ga wata, ni na tan wata mata za mu je aikin Maka lokacin da na muke musu inda za ki aski, ki gyara wurin saboda kar wari ya riƙa komawa. Sai ta ce ashe ana askewa, ba ta taɓa sanin mace na aski ba. Hammatan watan kika zo za ki gan shi wani brown, tsabar ragen dotti yana fita wani iri. Kina zauna a cikin su, wallahi ba za ki iya, somebody like me, ni kashin yaro baya bani kazanta, amma warin jikin mutum yana sani amai. Mun gane wannan? Kina ta wari. Wata kitsanta a kanta wallahi ya fi wata 2. Sai kiga tana ta haka, ta buɗe baki ba za ki iya zama, ki ce baki na wari a ce miki kin dame su. Mun gane wannan? Ba tsafta. To idan kika je kika yi wannan fitsarin, ya kamata mu koya wa yaranmu. Faracina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa muna yanka farce so ɗaya sati ranar Juma'a. A bayan gida ya kamata akwai sabulu ko omo ko toka ko ƙasa ko hand wash, duk wanda Allah ya hore miki yana bayan gida. Idan aka shiga, bayan kin shiga, sai kin wanke hannunki sosai tukunna, saboda hannu ake amfani a yi tsarki. Za ki riƙe ruwa a hannun dama, ki amfani da wayannan yatsun, ki wanke wurin fitsarin sosai, ki numfasa ciki, ki saukar da shi, ki numfasa ki saukar da shi. Da wani lokacin kina tashi sai sauran fitsarin kuma ya bi kafanki, tsarki ya lalace, so baki da alwala bare sallah. Baki da alwala bare sallah. Mun san kabarruka guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, ya ce ana azabtar da su, ɗayan saboda ba ya kyautata tsarki. So zai yi irin wannan tsarkin. Ɗayan kuma annamimi ko annamimanci ne ko haka ne, wanda ya yanka tamkan, tamkan ne ko mai tamkan dabino ya sa musu ɗanye, ko za su ji sassauci.
So ashe tsarki, in baki iya tsarki ba, akwai tashin hankali a yanayi na tsarki. Idan kika zo, yarki ta fara tashi, kin ga haka, sai ki nemo abin da ake askewa a aske. A nemo me? Tumatiri ɗanye. Nan akwai yan lambu, ana lambu. Tumatiri ɗanye, sai ki yanka shi, sai a goge wurin. Ko cucumber, ai kun san cucumber dukan ku, tunda mazan ku manoma ne. Sai a yanka cucumber shi ma bayan an aske wurin, ko na hammatan ko na, sai a goggoga, a goggoga, a goggoga sosai, gefe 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 da tumatir da cucumber. Ko wannan biyu ko zan ana yi da dankalin Turawa ma. Za ki wanke dankalin Turawa, ki raba shi biyu, ki goge wurin. Ana yi da, what do you call, ana yi da lemun tsami. Na lemun tsami yana da zafi sosai, so ba kowa ke yi ba. Mun gane wannan? Amma ana yi da lemun tsami ma, saboda wannan vitamin C da yake ciki shine ake so. Sai ki goge wurin. In kina yi ko kin aski, kin san wani lokaci zaki ji yana kaikayi ko? To ba zai miki kaikayi ba, ba zai yi kuraje ba. Sai ki gyara wurin. Pant, in an je siyan pant, ana so a siya pant cotton. Cotton pant ake siya, ba pant nylon ba, a'a, cotton pant, saboda wurin yana da duhu, ba a ganin sa. Ga underwear, ga pant, ga duhun wurin, ga zani, ga waye. Mun gane wurin? So sai an masa haka. Duk lokacin da kika zo kina haila, idan pad kike sawa, pad auduga kenan ko, ki nema man zaitun ko ki nema man ɗanyen kwakwa, a zuba a kansa tukunna, saboda ki manna. Wani lokacin za ki je gari kasuwa, baki samu inda za ki fitsari ba. A wannan wurin za ki ka saka man zaitun din, zai kashe kwayan cutan da zai sauka a kai a maimakon ya koma. Sai a yi haka. Idan tsumma kike amfani da shi, tsumman ki samu toka na itace. Na sa nan da yawa ana raba dafa abinci da itace ko? Ba gawayi ba, ba gawayi ba, na itace nake nufi. Itacen sai a samu tokan, ki auna gwangwami 6 na alale, ki tankaɗe shi, ki jiƙa shi. Ƙarfe 4 na yamma ki zuba masa ruwa. Idan ya kai ƙarfe 8 na dare, ya yi awa 4 ko, sai ki tsiyaye shi kaɗan. Ruwan sai ki jiƙa wannan pants ɗinki, underwears ɗinki da su bra ɗinki, ki jiƙa su a ciki. Sai tsumman da ake hailan da shi, sai ki sa shi a wurin, shi ma ki jiƙa shi, sai ki bar shi ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki mai da shi ruwan Omo ko sabulu, ki wanke. A rana ake shanya shi, ba inuwa ba. Idan kika shanya shi a rana, tsumman karan da kike hailan da shi, ki nema wuri mai kyau ki ajiye. In ki zo shafa man zaitun, ba za ki zuba shi a kai ba, za ki shafa shi a hannu ne, ki shashafa lungu lungu, sako sako a jikinki. Mun gane wannan? Ki shashafa kafin ki naɗe tsumman, sai ki sa a wurin, ki amfani da, amma a riƙa kulawa, ana cirewa akai akai. Shi yasa za ki tsumman karan da yawa, ki tara, ki gyara. Mun gane wannan? Sa'an nan ki kula lokacin da kike haila, ba a son mace tana dariya ha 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 ha. Idan kina haila ko kina biki ko kin yi bari, duk hukuncin su ɗaya ne wajen cin abinci. Ba a barin ciki da yunwa. A wannan lokacin idan kika barin yunwa ya shiga jikinki, yanda jiki ya buɗe, yunwa ya shiga jikinki, ki rubuta ki aje, za a samu matsala. Yana cikin ɗaya daga cikin da yake sa wannan iskan yake fita. Iska idan yana fita a cikin mace, ko budurwa ne aka kai ta aure, za a same ta ba budurwa ba. Da yawa, shi yasa nake faɗan wannan abu, ƴaƴanmu da yawa an maka musu zina, wallahi ba mazinata ba ne. Ciwon nan ne da aka yi wasa da shi. Ke a matsayinki na uwa, baki tsaya akan yara kin koya musu yadda ya kamata su kula da jikinsu ba, baki koya musu wannan ba, har aka shiga matsala. Mun gane wannan? Ki koya tsafta. Ta dawo daga makaranta, karamar yarinyanki, kai ta bayan gida, yi mata tsarki da kyau, ki gyaggyara mata, ki gyaggyara mata. Bata balaga ba, nema man zaitun ki dan shashafa mata, ki gyara mata. Ta dawo daga makaranta, ta yi awa 4, awa 5, canza pant din. Wannan kuɗin da ke yawon garmo ɗan nan, ki tara shi, ki yi ma ƴarki tanadi. Mun gane wannan? Idan an yi abubuwa da yawa, akwai lalle, ganyen lalle, ko so ɗaya ne a sati. Yara mu ƙanana kamar haka, za ki iya tafasa shi, ki bar shi, ki ɗan sa ta a ciki, ki fitar da ita saboda ki gyara ta. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ina jan kunnen duk wata mata ta balaga. Kowane safiya in kika tashi, ki surka ruwan ɗumi ki sha. Kar ki ci komai, ki sha ruwan ɗumi. In ki riƙa sha ruwan ɗumi da safe, yana taimaka, yana flushing ɗin datti da yawa daga cikin ɗan adam. Abin da ya biyo baya, kun san garahunu ko? Kun san garahunu ai? Garahunu ana tafasa shi. Idan kika tafasa garahunu, ruwan garahunu, ki sa zuma a ciki ki riƙa sha. Dabino, yanzu an cici dabino da Ramadan ɗin nan, kwallayen kar ki yar. Mun gane wannan? Kwallayen kar ki yar. Ki samu kwallayen, kwallayen ana abubuwa da shi da yawa. Wannan kwallaye da muke magana, kin za ki iya ƙona shi da kanumfari, ki riƙa tsugunno a kai. A matsayin ki na baliga. Mun gane? A riƙa tsugunno a kai. Mun gane wannan? Kina yin wannan, za ki ga ciwon na raguwa. Mun gane wannan? Sa'annan darbejiya, gashi nan na kallon shi. Gashi nan na kallon shi. A dinga tafasa shi, in kika samu ki riƙa tafasa shi, ki tafasa shi, kika tafasa shi, a dan sirka shi da ruwa, kada ya ɗaci sosai, ki riƙa zuba zuma a ciki, shi ma yana maganin sanyi. Mun gane wannan? Ki riƙa shan shi, kina shan shi, kika sa zuma a ciki, kina shan shi, yana wanke mara, yana maganin sanyi. Mun gane wannan? Wannan kaɗan daga cikin wanda zan baku kenan. Mun gane wannan? Ki zamanto mai gyara jiki. Sannan shi wannan ƙwallon, me sunan shi?
Me ake kiran shi? Ƙwallon dabino dai, dabino. Muna ganewa? Za ki iya soya shi sama-sama. Ki samu ki ɗan soya shi sama-sama. Idan ya soyu sama-sama, mun gane? Da ban san kuna da blender nan, ba ku da blender, za ku iya zuwa gari ƴan uwanku su muku. In kika samu ya ɗan bushe, yana bushewa, sai ki ɗan ciccire, ki ɗan ciccire, ki ga yayi kaman brown. Sai a marka, a grinding ɗin shi, abin da ake nika su egusin nan. Shi wannan in aka grinding ɗin shi, garin shi za ki gan shi kaman coffee. Shi za ki gan shi yayi brownish hakan nan. To shi wannan ɗin in kina ɗiba kina sawa a cikin ruwan ɗumi ana sha, za ki ga yana clearing sugar. Idan akwai diabetes a cikin mutum, yana clearing. Shi wannan ɗin kuma at the same time yana ƙara boosting immunity ɗan adam. Ƙwallon dabino da ba zubarwa ake yi ba. Ni dai na san da abin da mama na take da ƙwallon dabinon. Na sani idan kika zo kika aihu, sai a ɗauki ƙwallon dabinon a ƙona shi, sai a nika shi, a haɗa shi da farin kwalli. Ko haka ne ko? To wannan ne da na sani. Sai a ƙona shi da an ƙona shi, sai a haɗa shi da farin kwalli, sai a dinga sa ya da ni ma kwalli na kenan. Mun gane wannan? To haka ne. Mun gane wannan? Da fatan wannan bayani ya gamsar? Ya gamsar? Yayi? Yayi? To, next question. Kullum abin da nake faɗa ni, dilke, kowace mata ta iya dilke da kanta. Wallahi ni ba muku ƙarya ba, ni ban yadda da, tun da uwata ta haife ni ba taɓa zuwa ga wata mata ta je ta bubbuɗe min jiki ba, ni ban yadda ba. Duniya nan da ake cikin yanzu na sharri. Duniyar sharri, kowace mata ta iya dilke. Kowace mata ta iya dilke wannan ganyen darbejiyan. Kuna ji ko? Kowace mata ta iya dilke. Kar ki bari dan girman Allah ki je ki buɗe jiki. Yanzu ƴan lesbian sun yawa, ƴan maɗigo sun yawa fa. Wallahi ƴan maɗigo sun yawa. A musulunce ma akwai matar da sha'awanta tana da ƙarfi sosai. Ba a son irin wayannan matan. Ke ma mace ba a son ki tuɓe jikinki a gabanta. Tsabaragen sha'awansu yana da ƙarfi, har mata suna ba su sha'awa. Akwai masifa. Kin san matan da zaki je ki samu ta miki dilke, kin san waye ne? Yarki na nan, in bayan ki ne za ta goga miki. Yarki ne, kanwanki za ta goga miki baya gida. In kanwanki ne a gidanku za ku yi dilken ku lafiya kalau. Dole sai an fita kin je ki tube daga ke sai pant marasa kunya. Ko inan ki ana gani a dinga goga na, ni dai ni da haƙuri fa. Ni wallahi ba ina condemn masu dilke ba ne, ni ba ruwan, ni dai ban yarda da wannan abun ba. Musamman yanzu wata ta je ta laɓe, ta ɗauki waya, ta ɗauke ki hoto, a je a miki video, a fita da tsirecin ki. Kina ta kulla miki wallahi, ta fito da tsirecin ki haka kawai, wai ke kin je dilke. Dilke kina mace baki iya dilke ba? Har yanzu baki iya ba? Wannan gashi nan, kun gan shi nan, kun gan shi nan, ki cire ganyen darbejiya, gashi nan a wufa nan gurin. Wa zai hana ki ɗiba? Ki cire ganyen darbejiya, ki busar da shi a inuwa, ki ɗan sussuka shi, ki daddaka shi, ki nemo kurkum ɗinki ki haɗa da shi, ki sa masa zuma. Ko yanzu ki je ki zuwa gobe zuwa jibi ki ga abin da zai faru da jikinki. Wata tana gaya min yaushe ne, ko da ke ne ne, oho, mama na manta. Wata tana gaya min, ta ce mun ba ta sallah matar. Ta tambaye ta, ta ce mata, da kina da wani bakin abu a nan, ina abun? Sai ta ce wata matan ku nan mai wa'azin nan, wata matan ku me, ni kullum binta nake, wannan matar riban da na yi a kanta yana da yawa. Ta faɗa wani magani, shine na yi amfani da shi, ta ce ga abun ya, ta ce wallahi ya ƙare. Da kofi da kike sha na yi wannan maganar na tunawa. Ita tana bi har waɗanda ba musulmai ni bi na suke. Ke kina zauna a matsayin ki na yau, duk wannan faɗi tashin da muke fa, auren mu ya zauna lafiya ne. Auren mu ya zauna lafiya. Ke baki iya gaye ba, baki iya kanshi, baki iya komai ba. Nan ƙauye ne aka gaya miki? Nan ƙauye ne? Ke kin san ba ƙauye ba ne tunda akwai ilimi a nan. Nan ƙauye ne? Sai mu mai da kanmu 'yan ƙauye? Wallahi sai ki zauna a nan lafiya, baki zauna a cikin gari lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Gaya min bambancin nan da cikin gari, me bambanci? Ga ku nan fes fes kamar Turawa. A'a. Ga wutan NEPA 24/7. Mu ga muna ta ɗauke mana, mun gagara mu settle da wutar. Mun gane wannan? Na faɗa ɗaya ko? Mun gane wannan? Yawwa. Ana samu, za ki iya samun gawayi. Gawayin da kika yi amfani da shi a niƙa shi, ki sa masa zuma ko ki sa, ki goge tumatur a kai. Da gawayi da tumatur, kin gan shi baƙi ƙirin, ki shashafa, ki shashafa fiskan ki ko ina, zai miki. Mun gane wannan? Za ki iya samun kofin nan, wannan Nescafe da ake, ki buɗe Nescafe, ki matsa mishi lemun tsami, ki scrubbing da shi ko ina. In kina son na jiki ki da shi, in kina son na waye ki da shi. Za ki iya samun tumatur. In kika samu tumatur ki aje, ki nemo garin lalle mai kyau, ki zuba shi, ki haɗa da tumaturi, ki goge jikinki, su fuskan ki, su ko ina, su wuyan ki, su ko ina, ki goggoge. Ki kwalliyar sallah, kwantala fauran ki fito, kina fariwa miji ba, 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 ba. Eh, Allah, ki gyaggyara fa. Eh, mata ku gyara jiki, ya ganki standard. Ki ganki, dan yanzu mata cikin gida ma suna gyara, kar ku bari fa. Kun ga competition ake, mu muna ce mana gida su yi. Ƴan mata ma kuma ku yi, amma A daina yawo ba hijabi. Ko a daina yawo ba gaskiya, ki daina rataye gyale kina babazar babazar, ga muna mun fito babazar. An ce mana wai ankon da za a yi bana a sallah, wai sunan shi wai ki ɗinka in kin isa. To niyyar ki yana ki ɗinka in kin isa. Hijabi mun san Allah subhanahu wataala shi yasa mu sa jalbab. Eh, jalbab ko mai lace, mai capacity, wai sunan shi ko mai capacity, ki ɗinka in kin isa. Dan Allah malam, wai wannan shine sunan hijabin bana. Dan kawai a ɓata miki sunan hijabi, a wulaƙa. Ai wannan ɗayan ba ta ce wai a Federal Locus shakwana, wai yawa shakwana ki haɗu da 'yar uwarki. Ya ka aka gaya mana a Federal Locus. Mu je, mu je.
Sauran saƙon yana tare da Malam Rufai, wani babban albishir.
To, sannu malam, muna godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.